Na rasa ƙafata saboda kalmar da na gaya mahaifiyata. Sunana Aisha, ni ce auta a gidanmu. Mahaifiyata tana so na sosai, amma ni kuwa ban taɓa daraja soyayyarta ba. Bana jin maganarta, bana mata biyayya. Kullum ina yawon banza a waje. Duk lokacin da ta hana ni fita, sai na ƙi sauraron ta na fita. Yayyena sun sha faɗa da ni, har ma wasu lokutan suna duka na saboda halina, amma ban taɓa ɗaukar darasi ba. A wurina kamar kowa yana ƙoƙarin tauye min 'yanci. Wata rana mahaifiyata ta kira ni cikin ladabi ta ce, "Aisha, zo ki taimaka min mu girka abincin baƙin nan da wuri." Sai na juya da raini na ce mata da ƙarfi, "Ni ba zan zo ba. Ki girka abincinki da kanki, ni ba zan zo ba. Ai ta saka ni aiki a gidan nan sai ka ce jaka." Maganar ta fito a bakina a gaban mutane. Take shiru ya rufe wurin. Mahaifiyata ta kalle ni da idanu cike da zafi da takaici. Kafin ta yi magana zuciyata ma ta san na yi kuskure, amma girman kai ya hana ni na gyara. Ta ce cikin murya mai sanyi amma cike da ɓacin rai, "Ni kike gaya wa haka, Aisha?" Sai na ƙara da cewa, "Ki bar ni kawai, bari ma in bar miki gidan ki huta." Nan take ta fashe da kuka. Mutane suka fara rarrashinta suna ba ta haƙuri akan cewa har yanzu ni yarinya ce, amma ta share hawayenta ta kalle ni da tsantsan ɓacin rai. "Allah ya nuna miki ikon uwa, Aishatu. Ba zan yi miki baki ba, amma Allah ya nuna miki ƙarfin uwa." Na fita cikin fushi, zuciyata cike da girman kai da rashin tunani. Na fita cikin fushi ina cewa, "Haka kurin kun dame ni a cikin gidan nan, daga masu duka na sai sa ni aiki." Ina cikin tafiya ina ƙoƙarin tsallaka titi, cikin ƙanƙanin lokaci mota ta buge ni. Na ji wani irin azabar da ban taɓa ji ba, duniya ta juya, na faɗi ƙasa. Mutane suka taho a guje suka rirriƙe ni, direban shi ma ya fito a guje hankalinsa na tashi. Cikin gaggawa aka kai ni asibiti, na kwanta tsakanin rai da mutuwa. Likitoci sun yi iya ƙoƙarinsu, amma ƙaddara ta riga ta zo. Da na farka sai aka sanar da ni cewa an yanke min ƙafa ɗaya. A wannan lokacin ne na tuna da kalmar mahaifiyata, "Allah ya nuna min ikon uwa." Hawaye suka fara zuba daga idona ba tare da tsayawa ba. Na gane kuskure na, amma lokaci ya riga ya ƙure. Yanzu ni ce Aisha mai tafiya da sanda guda, mai cike da nadama. Mahaifiyata tana kula da ni har yanzu duk da irin cin mutuncin da na yi mata, amma zuciyata kullum tana ciwo saboda na fahimci darajar uwa ne bayan na rasa wani ɓangare na jikina.